Jama'a masu kallon mu a gidan talabijin na PMB da ke nan babban birnin tarayyar Abuja, barkamu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Majalisar 'Yan Jarida. Shiri ne da muke leƙawa wasu abubuwan da suke faruwa yau da kullum, musamman ma waɗanda suka jibinci abubuwan da suka shafi rayuwar ƙasar nan a matsayinta na dunƙulaliyar ƙasa, abin sha'awa, abin alfaharinmu, wato ƙasar haihuwarmu Najeriya. To a yau ma a wannan majalisa muna tare da waɗanda za su tattauna su taune akan wasu al'amura da suka shafi al'amuran yau da kullum, musamman ma dai a batun nan na zanga-zangan da wasu suka shirya suka gudanar a ƙasar nan daban-daban, a sassan ƙasar nan daban-daban, wanda kuma ya zuwa yanzu yawancin mu waɗanda suke sauraron kafofin yada labarai, musamman ma gidajen talabijin da kuma kafofin yada labarai na zamani, wato na sada zumunci, suna da wasu abubuwa da suka faru ko kuma suke faruwa a waɗannan garuruwa, wanda kuma sun san abubuwan da suka faru, wasu marasa daɗin ji, wasu kuma an gama lafiya, musamman ma zanga-zangan nan da ake yi na nuna ɓacin rai dangane da matsalan tattalin arziki da ƙasar nan ta shiga, wanda tun lokacin da aka cire tallafin man fetur aka sami matsalar da yawancinsu suke faruwa a ƙasar nan a yanzu, wanda kuma shine ma ulmin uba'isin shirya wannan zanga-zanga. To koma menene ya faru a yau, mun gayyato wasu waɗanda ko dai sun gani ma idanunsa, ko kuma sun samu labari, ko kuma sun karanta, ko kuma sun gani wasu kafofin yaɗa labaran abubuwan da suka faru a sassan ƙasar nan daban-daban. Duk da haka dai, bayan waɗanda muka gayyace su a wannan majalisa a wannan rana a wannan lokaci, akwai wasu ma wanda za mu tattaɓe su ta wayan tarho domin su ba da nasu gudunmuwar daidai gwargwado. Insha Allah yau muna tare da Rulwanu Musa Gawun Babangida. Barka, marhabin lale da shigowa wannan majalisa a yau.
Yauwa, barkanmu.
Ina jin wannan shine farkon shigowanka wannan majalisa.
Gaskiya kuma.
Sai dai kai ba bakon majalisar bane.
Kullum ina bayan fage.
To barka da zuwa, muna maka marhabin lale.
Yauwa, barkanmu dai.
Sai kuma Abubakar Bello, wanda ke dama kun saba ganin fuskan shi, yana ba da gudunmuwarsa a kowane lokaci muka nemi ya ba da gudunmawa, a kowane lokaci a shirye yake, kuma na tabbatar kuna amfana, kuna gamsuwa da irin gudunmuwar da yake bayarwa, musamman ma da yake ɗan jarida ne wanda yake lura da abubuwan da suke faruwa yau da kullum, musamman ma wanda suka shafi ƙasar haihuwar shi, wato Najeriya. A yau ma mun gayyace shi wannan majalisa domin mu ci gaba da tattaunawa kamar yadda ya saba. Abubakar Bello, barka da shigowa.
Yauwa, barka dai. Assalamu alaikum.
To kamar yadda na bayyana cewa Rilwanu Musa Gawo Babangida, shi wannan shine na farko da ya shigo wannan majalisa a yau. Ba ma ba bakon majalisar bane, da yana ganin mu kullum yadda muke gabatar da muhawara da shawarwari a cikin wannan majalisa. Malam Rilwanu, ka riga ka zagaya, da kai aka zagaya, da kai aka yi tattaki tun daga wato babban filin wasa na Najeriya na wanda na tunawa da Moshood Abiola, MKO Abiola Stadium da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Da kai aka yi tattaki har zuwa wajen Central Area, kuka bi ta har Eagle Square. Ban sani ba ko kun karasa fadan shugaban kasa, ban sani ba. Amma dai ko me za mu dan bashi lokaci kaɗan domin ya dan mana bayani na abubuwan da suka faru tun daga farko a taƙaice, me ya faru yau?
To madalla, assalamu alaikum masu kallon mu da kuma kallon masu sauraron mu, inda akwai masu sauraron mu a daidai wannan lokacin. Da misalin ƙarfe 9 na Na safe.
Na safe. A yau ɗin nan kenan.
Eh, yau ɗin nan, wato ranar Alhamis 1 ga watan Agusta, wanda na samu na je filin wasan MKO Abiola da sassafe. Duba da cewa a jiya sun, wato waɗanda suke gudanar da wannan zanga-zangar sun ce akwai wurare da dama da za a haɗu wurin taron yin zanga-zanga ɗin da suka kira Eagle Square. Amma sai ya kasance da safen nan, wato shi ministan birnin tarayyar Abuja, Barista Nyesom Wike ɗin, ya tara ma 'yan sanda da kuma wato jami'an tsaro da su hana mutane zuwa ita wato Eagle Square ɗin.
To.
Da aka ce to sai a koma to ita can filin wato wasan stadium na MKO Abiola ɗin. In kuna dubawa yanzu za ku gan duk take-taken da muke ta yi, Daga lokacin da muka tako har zuwa a cikin wato filin Eagle Square kenan, a lokacin da dubban mutane suka fito. A lokacin nan ma iya gwargwadon kirgan da na je yi, na kai har mutum 700 da wani abu na tsaya na kasa.
To, oh, kana so ka ƙirga waɗanda suka je?
Eh, wai iya ƙoƙari na in ƙirga ɗaya bayan ɗaya.
Wannan ka zama sa'idawa kenan.
Yawwa. Kaga daidai lokacin da muka iso a Eagle Square ɗin kenan. Yanzu haka mun iso Eagle Square kenan lokacin da aka fara zuba mana tear gas kenan.
A lokacin?
Eh, lokacin tear gas na farko kenan, ga sojoji a gefe.
To wannan tear gas ɗin da ake zuba maka, kun wasu sun nemi su dan tayar da hankali ne ko me dalilin sanya tear gas ɗin?
Haka kawai, saboda da muka taso muka zo a kowa ya tsaya a tsaye. Dan in ka lura a cikin wannan bidiyo ɗin ta baya, za ka ga akwai polisawa da suka raka mu daga can wato filin wasa har zuwa Eagle Square ɗin. Amma da muka kai Eagle Square, sai kamar ogansu ya ba su sanarwar cewa su fita a zabganmu, su bar mu a daidai tsakiyar Eagle Square, daidai tsakaninmu da wato National Assembly. In kuka duba ga su polisawan da bindigoginsu a tsaye, sai da suka bari muka tsaya a tsakiya.
Tsakiyan ina kenan?
A tsakiyan tsakanin wato zuwa shiga cikin National Assembly.
Da kun yi ne shiga National Assembly ne?
A'a, ba mu niyya ba, saboda ai ka san in ka bullo ta sama, ta kasan bridge ɗin Finance Bridge, zaka gangaro ne kamar zaka miƙe ta bayan head of service kenan, ta bayan ta inda zaka bullo ta ka miƙe ta hannun dama Eagle Square ɗin.
Eh, na gane. Zuwa Eagle Square.
To inda muka bi kenan, sai ya kasance suka toshe mana hanya. So sai suka aje mu a daidai junction ɗin tsakanin shiga cikin wato zuwa Eagle Square da kuma zuwa National Assembly ɗin.
Assembly,
So a nan ne suka aje mu. Kaga mun zama a tsakiyar su. Ga wayansu na a High Court, High Court ta ɓangaren dama kenan, ta ɓangaren hagu kuma ga su nan kuma a daidai Eagle Square sun tsaya sun aje mu a tsakiya.
Haka.
To da suka aje mu a tsakiyan kenan, sai ya kasance aka zo aka ta halbe halban wato barkonon tsohuwan, a ita tear gas ɗin aka ta halbin mu, inda ya kasance ni da kaina ma.
Eh, to yawa, an dama tambayan da ke so in kai maka, to kai ya kai ka iya kwana ne, ka iya kauce ma tear gas ne tunda iska ne?
Iya ƙoƙari na da na yi, na haɗiye, na haɗiye, na kasa. Yanzu bari shi mai sa hoton ya sa mana wanda muka yi da wato Saminu Ibrahim.
Kun tattauna da shi ne?
Mun tattauna. A lokacin da muke tattaunawa da shi aka fara halbin mu. To shi Saminin a lokacin da yake magana da ni, a lokacin ne aka halbe shi.
Aka harbe shi?
Da wato ita tear gas ɗin.
To.
Ai sukan sa shi a cikin bindiga.
Eh, haka.
Na zo da ita ma a cikin jakka ma, da so samu ne a ɗauko mana shi a cikin jakka. Na ɗauko shi a cikin jakkan kyamara. Za ka gani a cikin ita abin ana saka ta ne a bindiga, kamar yadda ake sa bullet a bindiga, haka ake saka ta a bindiga sa a halbe ta.
Haka.
To a daidai lokacin da muke, kaga lokacin da nake yin abin nan kenan da shi, a lokacin nan muna magana da shi.
To kyamara ta ɗauki lokacin da aka harbe shi din?
Eh,
To ai ya kamata masu Za a gama masu kallon mu ya kamata su ga.
yana hawaye a lokacin. Ya kamata su gani yadda ake abin nan ɗin.
Kwarai kuwa, akwai ga hayaki na.
To kaga lokacin da aka halbe shi ɗin kenan. A lokacin nan da aka halbe shi kenan, gashi nan yana hawaye, to gashi yana Yana min bayani, ba dama kuma ya wato ya ji yana jin zafin halbin da aka yi a bayansa, amma ba dama kuma ya iya juyawa ya riƙe abin.
Kuma yana maka bayani.
Kaga hatta
A yanzu haka ɗan jaridar da nake tare da shi, idon shi ya rufe, ya faɗi ƙasa. Ni na ɗauko shi na kawo shi a wurin inda ya samu relief, hankalin shi ya dawo, yake wannan firar da ni. Muna kira ga gwamnatin Najeriya da a dubi halin da muke ciki, a ba mu tsaro, a ba mu zaman lafiya, a ba matasa aikin yi. Babu abinci, ga matsalar tsaro a ƙasa ta jihar Katsina ba.
Kuwa barkonunta da zafi yake.
Akwai wanda karama ce bata kai wannan ba, zafi.
amma kila ta fi wannan To.
Ta fi wannan zafi. Wannan ma in aka jefo za a ga mutane ma suna ɗauka suna mai masu da su, amma wancan ƙaramin kana ajiye sa, zafinsa kawai, yajinsa ma kawai ya ishe Wannan.
ya isa. Ka gudu.
To a daidai lokacin ma muka samu sai muka bar wurin, sai muka samu muka yi wasu Wato maganganu da wa'yansu daban da suka zo. Akwai Saifullahi da ya zo daga garin Batsari.
To daga can ya yi tattaki har zuwa nan ƙasa?
Zuwa akwai wani kuma Sadiq Muhammad daga garin Zamfara, akwai wata kuma Sa'adatu Madaki. Duk yanzu zai sa mana mu ji maganganun da suka yi.
Ko da kaɗan kaɗan ne a sa domin masu kallon mu a wannan gidan talabijin na PMB su ƙara sanin lallai kai da kai aka yi, kai ga naune ba jiyau ba kawai. Ka ji ka gani a matsayinka na mai ɗaukar rahoto daga gidan talabijin na PMB da ke nan babban birnin tarayya Abuja.
Yanzu a sa mana mu gan wato labaran.
Na shigo garin Abuja domin in yi protest, zanga-zanga ta lumana akan kuɗi ma ƙasa damuwa da take a cikin zukatan al'ummar Najeriya. Ni ɗan jihar Katsina ne, a jihar ta ana kashe al'umma, ana wa mata fyaɗe, ana hana mu noma, ana hana mu abinci.
Kashe wannan mu ake kashewa. Yunwan nan mu ne masu yunwa, amma a ce an taso za a yi magana, a ce mutane sun kasa magana, sai kun ji an yi kisa a Zamfara, an yi kisa a Katsina. Ni ina da waɗannan mutanen a zuciyata, ba wanda na sani dan Zamfara a duniya, ba wai a ce wanda yake zama a Zamfara, ba wanda na sani. Amma me yasa za a dinga kashe su? Saboda kawai talakawa ne, saboda ba su da gata.
To zanga-zanga, muna zanga-zangar lumana muna fita. So polisa kuma suna jefin mu da tear gas, kuma mu bara mu bar nan ba, muna nan sai gwamnati ta ji kukanmu. Mu damuwar mu rayuwa yayi tsada a Najeriya. Mu youth babar mu mun yi gaba ba, muna nan muna baya. So mun fito mu ga gwamnati cewa akwai yunwa, ana kashe mana yan uwa.
A yanzu haka ɗan jaridar da nake tare da shi idan shi ya rufe ya faɗi ƙasa, ni na ɗauko shi na kawo shi a wurin inda ya samu relief, hankalin shi ya dawo yake wannan firar da ni. Muna kira ga gwamnatin Najeriya da a dubi halin da muke ciki, a ba mu tsaro, a ba mu zaman lafiya, a ba matasa aikin yi. Babu abinci, ga matsalar tsaro a ƙasa ta jihar Katsina Batsari, ina fama da rashin tsaro, ga 'yan ta'adda. A yanzu haka ga mun zo garin Abuja don neman 'yanci, ana sa mana tear gas, ana so a kashe rayuwarmu. Dan Allah dan Annabi a taimaka mana, a dubi halin da muke ciki Najeriya, ku dubi yadda miyau idanuwa na ba su buɗewa.
Zamu dawo kanka.
To ka gan yanayin yadda
Kafin ka ci gaba, wai kai ɗin ka kai kanka a matsayinka mai ɗaukar rahoto, da aka jefo wannan barkonun tsohuwa ya kai, kuma ga kyamara da kake ɗaukar hoto a hannunka, ya kai samu ka har ka tsira daga wannan? Da na ga ɗaya daga cikin waɗanda da kake ma yana
Shi ya riƙe mun tripod, yawwa, shi Saminu kenan. Wallahi da ba dan shi ba ina gan abin da za ta faru da ni sai dai ban sani ba, kila a ganna cikin asibiti ko kuma wani abu dai daban da ya faru da ni.
To Allah dai ya kyauta ba a je ka ga taimakon Allah dai an samu.
Kuma Allah ya kyauta ba a haka ba. Eh, saboda a lokacin da aka halbo tear gas ɗin na farko da na biyu zuwa na uku, duk muna tsaye ne, na riƙe kyamara ne ina duba, ina haska su polisawan ne. Sai ya kasance ɗaya daga cikin tear gas ɗin ƙaraman, ba wannan ba, ta faɗo a gabana.
To.
So da ta faɗo a gabana kawai hayaki gaba ɗaya ni ba a magani na ma kawai saboda gaba ɗaya hayakin ta rufe ni.
Haka ne.
Na rufe ido ne, na rufe baki ne, na daina numfashi, amma duk da haka ina ni dai kawai na gan kaina kawai a ƙasa.
To.
Na minti duk ga su nan a jibge a ƙasa da tripod da komai, amma ba abin da ya same ni.
To kyamara fa? Amma dai ba su wannan. To alhamdulillah, kafin bari mu dan kaɗan shakata da wannan kila har wannan hayakin kila bai rabu da kai ba. Bari mu koma wajen Abubakar Bello domin shi ma yana Eagle Square ɗin nan, ban sani ba shi ya yi tattaki daga filin wasa na MKO Abiola ne zuwa a ƙasa kamar yadda shi Ruwanu Musa ya yi, koko ya aka yi ne kai?
To wato ni daga sanyar safiyar yau da na tashi irin kamar misali ƙarfe 9 haka, da na san yau ne za a fara wannan zanga-zanga ta lumana, wato a bakin, wato a ƙasa gabaki ɗaya. So ban bar gida ba har sai irin ƙarfe 10.
To.
To da ƙarfe 10 ya yi da na fito daga nan zone 4, sai na bi hanya ne ina tafiya, ni ban je stadium ba.
Okay, to.
Na ji dai labari mutane suna stadium, an hana su shigan stadium, suna bakin stadium. Don ina yi magana da mutanen mu da yawa, wasu ɗan jaridu da suka bani information, suna wajen an hana mutane shiga, amma mutane suna waje. Wasu kuma daga baya da aka ce su shiga kuma sun yi, suna gani kaman ana so a yi musu wayo ne, in sun shiga sai a kama su ko kuma a zuba musu barkonon tsohuwa.
To da na ji haka sai ban je wajen ba. Ni da na tashi a nan dai Eagle Square ne direct na je. To da na je Eagle Square, ban ga kowa a Eagle Square ba sai polisawa.
Da safe kenan?
Da safe, irin misalin ƙarfe 10. Sai na zagaya Eagle Square, ina ta zagayawa, ina ta zaga, ina ɗaukan hotuna, ina posting. Shine sai na zo ta ɓangaren kusa da foreign
Kuma su jami'an tsaro ba wanda ya maka
Ba wanda, har su ma ina ɗaukan su suna dariya. Ina ɗaukan su don suma da kyamarorin su suna ɗaukawa. Na samu wasu 'yan jaridu ne suna saye kusa da head of service office nan. Sai na wuce na tafi ta foreign affairs. To da foreign affairs ne da na zo na wuce daidai junction nan, sai na yi hannun dama kaɗan daidai ɓangaren Eagle Square, sai na ga wasu sun fita suna zanga-zanga, sun yi wasu rubuce-rubuce, amma su kaɗan ne, ba su wuce mutane.
Kamar wani rubuce-rubuce suka yi?
Rubutun da suka yi, suna ce yunwa zai kashe su, a buɗe bodoji abinci ya fita. Wasu suka ce sun gaji da mulkin Tinubu. Wasu suka rubuta sun gaji da mulkin kama karya. Wasu suka ce a maido da tallafin man fetur. To abubuwan da suka rubuta kenan. To a wajen na samu yan jaridunmu da yawa da na samu wasu daga Trust TV, wasu daga Arise TV, na samu wani reporter daga ta DW. Mun tsaya da su muna ta magana haka. To muna nan wajen sai muka gani daga gaba, in ka kallo daidai wato Ministry of Finance ɗin nan, a Finance Bridge na a bridge ɗin nan, sai mun ga a ƙasan na ga mutane suna fitowa, suna ta tafiya ta gefen villa, suna fitowa daga stadium kenan. Suna fita, ga sunan da yawa suna fito, wasu suna kan motoci, wasu ma motoci manya-manyan motoci, wasu motoci masu kyau ne. Don na ga wani motar da ya kai miliyon 100 da wani abu, amma a saman mota mutane suna riƙe da kolaye, suna zaune, suna ihu, suna ta waƙoƙi, wato na neman soyi ko kuma na neman sauƙi a Najeriya. Suna kiɗe-kiɗe, suna ta raye-raye, suna ta waƙoƙi akan motoci masu kai. In ka gansu, wasu ma daga ka gansu za ka ga ba masu wahala ba ne. Za ka ga mutane ne waɗanda suka saba da jin daɗi, amma na ga sunan wasu kuma suna tattake a ƙasa suna tafiya. To da na bi su na zo wajen Finance Bridge ɗin nan, na yi corner, za mu yanzu ka an tunkari wajen villan nan, amma ba wai villa za a shiga ba, za a sake ne a bi hannun hagu sannan sai a shiga Eagle Square din. To daga nan sai na je na ga mutane suna guduwa, suna guduwa, suna ta dawowa, wasu suna ihu, wasu suna faɗuwa. Sai na ji bam bam, a sai ana buga tear gas ne. To da na ga tear gas nan yayi yawa, barkonon sofuwan nan kuma, sai na fara tari. To daga lokacin da na fara tari sai na koma baya, na zame kamar zan tsaya, kamar sai na dawo gida kawai. Yawa. So amma bayan din na yi wayoyi.
Ka tsorata ne ko me ya faru?
To ai wannan tear gas masifa ne, wannan tear gas masifa ne, kuma ba riƙe.
To ba kai ɗan jarida ba ne, aikin ka kake ai.
Akwai wasu abubuwan kariya da ya kamata in riƙe shi.
Yawo baka riƙe ba.
Ba riƙe ba.
Irin su ruwa da
Yawa, in su ruwa da wasu abubuwan da zaka tare, to duka ban riƙe ba. Kaga ban shirya ba.
Baka shirya ba.
Kuma shirin nan, abun da yasa ban shirya, ban tsammani za a yi amfani da wannan abu ba, saboda an yi yunkuri ne a yi wato zanga-zanga ne ta lumana. Kuma ta lumanan ake yi. Ba a ƙona taya Abuja ba, ba a yi wasu maganganu an zagi gwamnati ko ne ba, a yi jefe-jefe ba, ba a fasa motan wani ba. So, amma daga baya da na dawo, ina nan zofo, sai na ji wasu suna guduwa daga Wuse Market suna dawo, suka ce yan zanga-zanga sun zo bakin Wuse Market. Dama an buɗe kasuwan, dama an buɗe kasuwan da safe. To daga baya aka ce an rufe kasuwa, yan zanga-zanga sun zo suna wucewa.
saboda
To a lokacin da suka wucewan kuma an ce in sun ga motan da ba a sa wato ganye ba a jikinta ba, ana tare motan, ana yi musu ihu.
Allah sarki.
Amma ba a fasa motan kowa ba lokacin da na dawo a nan kenan. To a rahotanni da muke samu kuma a sauran jihohin Najeriya dai, mun yi an yi zanga-zangan nan a jihohi da yawa, musamman a jihohin Katsina da Zamfara da Kebbi da Sokoto, inda ake fama da matsalan tsaro. A can dai ba mu ji an daki kowa ba, ba mu ji an duki kowa ba. Amma
kafin mu je jihohi da suke maƙwabtaka ko kuma yankin Abuja, bari mu shiga cikin jihar Nasarawa. Akwai wani Abraham Abba Onaji daga Nasarawa, ko kuma in ce jihar Nasarawa amma a Maraba. Abraham Abba Onaji, kana ji na?
Ina jin ka.
Na ce me ya faru ne a Maraba a yau? Don mun ji an ce har an kona caji office.
Eh, to inda dai muke jin Daga inda nake zuwa Maraban yana ɗan nisa kaɗan, amma dai inda dai rahoto ya zo, an ce su matasan da suka taso suka dai dinga dai surutansu dai daga can, sai kuma wasu daban suka fito su ma suka fara harbe-harbe, suna ta harbin 'yan sanda. To daga nan ne dai irin aka samu dai aka samu saɓani.
To amma kai abun da ka ganin ma idanunka kai da kanka da safen nan,
Eh, wanda na gani daga inda nake a nan Kurudu, yawancin mutanen da suka fito dai matasa ne yawanci dai, su ne dai suka dinga kirari dai su ba su yadda ba, su ba su yadda ba dai.
me ya faru?
Daga can baya sai ga 'yan sanda suka zo, sai kuma sojoji ma suka zo suka yi tsaye. To amma dai abin da ina ga ya ɗan ba mu 'yan sandan zan ce haushi ne ko kuma dai sai suka harba tear gas, sai suka dinga harba tear gas.
Akwai wani abu da ya faru ne kafin 'yan sanda su yi amfani da tear gas, wato barkonon tsohuwa?
Yaran sun zo suna ta fashe-fashe, suna ta ciccire ma mutane irin katakai na guraren shagunan su, suna riƙe da katakan, kaga kuma bai daɗi ba.
Eh, kuma daga nan kila sai a fara fasa shaguna kenan.
Yauwa.
Amma dai ba a fasa ɗin ba dai ko?
Ba fasa ba.
To gudun kar a fasa ɗin ne yasa 'yan sanda kila suka yi.
Eh, gudun kar a fasa ne aka yi wannan tear gas ɗin.
To su sojoji kuma, dan na ji an ce akwai sojoji ma a wurin, me suka yi a lokacin?
Eh, su dai da suka zo tsayewa suka yi, suka dai fira da wayansu a cikin yaran. Sai daga baya su suka je suka tsaya can gefe suna bidiyo.
To ba su haɗu da 'yan sanda sun nuna musu kuskuren su na sa tear gas?
A'a, ba su nuna masu komai ba, sun dai zo dai sun tsaye, suka dai magana da yaran, suka ɗauki bidiyo, sai can suka koma can ɗayan gefen titin.
To amma yanzu da muke magana da kai, shin komai ya lafa, an ci gaba da gudanar da harkoki yadda suka kamata?
Eh, yanzu ma zan koma bakin titin ne in gani.
Amma dai a sanin ka dai a kan
Yanzu dai akwai dai tafiye, na ga dai 'yan okada suna dai.
Suna masu mashin, masu goyon, masu acaɓa da 'yan akada duk suna ta kaiwa da komowa.
Eh.
To mun gode Abraham Abba Onaji daga yankin Kurudu can kusa da Maraba da ke cikin jihar Nasarawa kenan, ɗaya daga cikin jihohin da ke maƙwabtaka da yankin Abuja. Muna godiya.
To, na gode.
Yawa. To idan muka sami wani bayani kafin mu je ga wani bayani, Malam Musa, Ruwanu Musa, akwai wani ƙarin bayani za ka yi?
Eh to, akwai karin bayani, bayanai ma da yawa da dama tun da ai ka san,
Eh to a taƙaice tunda lokacin ba zai bar mu ba.
in dai aka ce za a yi zanga-zanga dole za a samu maganganu daban-daban suna fitowa daga sassa daban-daban, musamman ma waɗanda ake zargi ko kuma maganganun jita-jita duk za a ji su a zanga-zanga. A lokacin da muke wato filin wasan MKO Abiola ɗin, mun samu waɗansu kuma daban waɗanda suka fito yin zanga-zanga kan kar a yi zanga-zanga.
Au?
Su mun gan su ne a cikin bus guda biyar dogaye, wannan da ake kiran 18 seater bus wanda ake ɗauka daga Maraba zuwa cikin garin Abuja, irin shi cike da matasa maza zal a ciki.
Eh.
Yawanci kuma da muka duba yawanci gaskiya arewan matasa arewan mu ne.
To.
Gaskiya yawancinsu a ciki. Kuma da ɗaya daga cikinmu ɗan jaridan da ya yi magana da su don sun ki su bari mu yi masu wato mu sa masu bidiyo, wato ita kyamara, mu sa masu kyamara a fuskokinsu, sun ce gaskiya mutanen Wike ne suka a kan yadda suka yi magana.
Eh.
Kagan ba zargi muka yi, zargi ne wannan yawa cewa a ya kamata a kawo shi tunda ai su suka faɗa bakin su.
Eh, zargi ne a wannan ma ka daina, bai kamata a kawo shi ba saboda babu wani tabbas. Eh to ai kai a matsayinka na reporter ba komai ne akwai wani abu idan kai
Muna son mu eh ai a hakan ma ai asirance ne na yi tunda ai
a to ai ka faɗi sunan wanda ake zargi.
an ce ko kuma sun ce cewa mutanen ni kuma shi Wike ɗin in ya yi to in
To kai dai da ka ce kawai inda ma ka ce gwamnati ma ne to ka ɗan kare abin. A'a, ba a kai ga haka ba, ba a kai ga yawa.
to a yanzu mutum wa'annan matasan sun fito sun ce wa'ansu ne suka fito suka ba su kuɗi har 5,000 5,000 kowane mutum ɗaya.
Yau yawa. Ka yi hira da su?
Mun hira da su, Sun dai hana mu wato haska su akan a kyamara.
To kaga babu gaskiya kenan.
Sannan kuma a lokacin da muke wannan hirar da su, suka ce ba za su iya hitowa ba su yi wannan zanga-zanga ba, saboda sun duba cewa mutane da yawa, mutanen da suka fito yin zanga-zanga sun fi su yawa, saboda su kawai bus biyar ne. Kuma harin da na gaya ma ina cikin kirgis an kai mutu kusan mutum 700 da wani abu wanda na iya ƙirga kenan hannu da hannu. To kagan a nan akwai 'yan ɓata gari ne za mu ce, ko kuma waɗanda suke kai kawo ko kuma suna so su ɓata wannan zanga-zangar.
To
sannan a lokacin da kuma aka zo ake wannan wato kai kawo da polisa da kuma 'yan wato matasa ɗin, sai aka samu waɗansu kuma daban da suka zo suna ta cewa a ba za a yi zanga-zanga ba, kaza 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 kaza. Sai aka haɗa kamar za a yi faɗa.
To dama abin tsoron da ake ji kenan.
Yawwa, sai abin ya zo ya zama a sawake, tunda polisawan suka zo suka tarwasa kowa da kowa. Amma abu ɗaya ne dai kawai da ba a yi ba, shine ba a yi jefe-jefe ba, ba a yi wani buge-bugen motoci ba, ko kuma wasu abubuwa kamar su traffic light da su waye-waye, ba a yi komai ba. Kawai dai zanga-zangan ne an fito ne, kowa na ce ba mu yi, ba mu so a cire Tinubu da dai sauransu dai, da wasu maganganu da rubuce-rubucen da suka yi akan wato takardun da suka riƙe a hannayensu, wanda kun gani a faifayen bidiyon da aka sa muku. Amma shin tambayan da zan yi ma 'yan Najeriya, anya kuwa muna jin zafin wannan rashin yunwan nan da muke ji a daidai wannan lokaci?
Saboda me kace haka?
Dalilin da yasa na ce haka, akwai waɗanda ma ba su ma da takalmin sawa sun fito suna cewa a'a, sai Tinubu, sai kaza, sai kaza.
To ai wannan
Ba wai mu 'yan jarida ba wai muna kin harkan gwamnatin ba. Kamar tambayoyin da muke masu, sai mu tambaye su mu ce masu, to ai shekaran jiya Tinubu ya ce Dangote a bashi matatan mai akan tsarin, akan abin da farashi kuma da kuma kuɗin Najeriya. Sannan kuma ta biya kuɗin NYSC 70,000 da 70 a lokacin da suka fita a cikin wato sabis ɗinsu na shekara ɗaya. Ta kuma amince da kuma ta rattaba hannu akan yarjejeniyar da suka yi da ƙungiyar wato NLC da TUC kan albashin da za a ba a kowane 70,000.
70,000.
Sannan kuma ta fito ta ce a raba shinkafa, kayan masarufi akan a farashin 40,000, inda in ana sayarwa a 80,000 ne ta sauko 40,000, kuma za a ba da kowane jiha sama da tan na wato tirolori 20 sama da 40,000, har da 'yan kai a sama. To wa'annan ai gwamnati ta yi aiki mai kyau, kuma ta ji matsalolin da ta ji kukan da su 'yan zanga-zanga suke bida. Kuma ɗaya daga kuma yana cikin hujjojin da 'yan zanga-zanga suka fito suka ce suna son a yi masu, in ba haka ba za su ci gaba da zanga-zanga har kwana 10 a jere. To kaga shi shugaban ya yi wa'annan kwana 2 kafin ma a shigo yau Alhamis. Amma duk da haka an fito an yi zanga-zanga. Saboda me? Jiya an yi kashe-kashe a Zamfara, an yi kashe-kashe a Batsari, waɗanda muka yi magana da su. Ko ba haka ba? So in gwamnati tana wannan, akwai ɓangaren da ba ta yi wanda kuma ya kamata a duba, shine ɓangaren zamantakewa, ɓangaren tsaro da kuma yanayin tsadar abinci a kasuwanni. Yawanci suna fitowa cewa masu kuɗi kamar irin ku, kamar irin su Abubakar Bello, suna zuwa restaurant, suna zuwa Shoprite da sauransu suna siya. Mu da muke zuwa Karu daidai Muna magi yanzu.
Kuna cin garau-garau. Kuna cin garau-garau. Ka faɗa, tunda ka ce su Abubakar suna zuwa restaurant.
Garau-garau ma ai babu magen ma. A garau-garau babu magen, babu yaji.
To malam Ruwan, na ga lura aka barka za ka cinye daɗin shirin. To malam, kana biye ka ɗan fara taɓo mana Abubuwan da suka faru wanda kake da rahoto a kansu daga wasu jihohi. Na so ya kamata ka ci gaba domin akwai wasu wanda suke kan layi wanda za mu kira su domin mu ji ta bakin su.
To alhamdulillah, a wasu jihohin Najeriya inda muka bibiya yadda zanga-zangan ta kasance, wato har da jihar Gombe. A jihar Gombe dai mun ji labarin cewa ɗan zanga-zanga sun yi ƙoƙari su shigo gidan gwamnati, suna ihu, suna riƙe da kwalaye, suna nuna fushinsu da yadda rayuwarsu ta kasance, musamman yunwa da fatara da kuma rashin tabbas da suke damunsu. Amma jami'an tsaro sun tare su, sun hana su shigan gidan gwamnati a Gombe din. Na ji kuma a sanadiyar wannan a tarzoma ta barke tsakanin 'yan zanga-zanga da jami'an tsaro, har aka yi harbe-harbe har aka kashe mutum ɗaya a Gombe kenan. Haka kuma a jihar Yobe, wato a Damaturu, haka su ma sun yi zanga-zangan in sun je gidan gwamnati sun ba da kokensu. An fita, mataimakin gwamna ya fita ya tarbe su, ya yi musu bayani na kwantar da hankali, kuma ya ce zai ɗauki bukatunsu ya miƙa ma gwamna, gwamna kuma ya ɗauki bukatunsu ya kai ma shugaban ƙasa. A can dai an yi shi lafiya, an kare lafiya. Amma a jihar Borno na ga hotuna inda aka yi kashe-kashe, an kashe mutane kamar huɗu ne na gani a wani, wato a wani gidan mai. Na ga gawakinsu a kunshe da jina-jina, kuma a wasu, wato na kafofin wasu na kafofin yada labarai Yawa, har ma na da shafukan na BBC na ga an kashe mutane guda huɗu a jihar Borno.
na zumunta kenan.
Kuma a sanadiyar haka gwamnatin jihar ta ɗauki matakan wato hana fita. An sanya dokar hana fita a Maiduguri, babban birnin jihar Borno, da wasu sassa na jihar har tsawon wato sa'ar 24.
Haka.
Wato haka kuma a jihar Adamawa su kuma, kamar da Rilwanu ya faɗa, zanga-zangar da aka yi a Adamawa su ma akwai 'yan zanga-zangan da suke hana zanga-zanga. Wato 'yan zanga-zanga da ba su goyi bayan a yi zanga-zanga ba.
Kowa na da 'yanci.
Wato rahotanni yana fita, rahotannin da muka samu, mun tattauna da wasu mutane, sun gaya mana cewa wato kuɗi ne jam'iyyar mulki, wato jam'iyyar wato An ba mutane ne kuɗi.
A'a, ba ma so mu yi wannan abin a warware. Ba ma a tsaya tukuna ba, dan kawai ana so ka gane ko akwai abin da in aka zo aka tsare ka kana da hujja, wannan kana iya faɗin shi, kila kana da To jita-jita ya zama labari wajen ɗan jarida, kuma jita-jita zai aiki da jita-jita ne ai.
Wato jita-jita ne. Ana faɗa ga jita-jita, amma an ce dai an ba su kuɗi ne domin su fita.
To su waɗanda suke shirya zanga-zanga su ma aka ce an ba su kuɗi kenan, kowa ana ba shi kuɗi da wanda ya yi aka ba shi.
Waɗanda suke zanga-zanga ne suka faɗa haka, kuma ɗan jarida in ya ji ɗaukan labarai in
Amma ka san cewa kana da labarin cewa su kansu waɗanda suka dace sai an yi zanga-zanga
dukan su biyu mun tattauna da su kenan. Aikin jarida dukan su biyu
za su ma ana zargin an ba su kuɗi. Saboda haka maganan kuɗi mu aje shi wuri guda.
fairness Wato fairness da justice da kuma balancing a story shine ka ji duka a Za ka bi, wato ai ban yi landing ba, ban gama ba, ai ka tare ni, ban gama ba, sai ka bar ni in gama.
To ai yanzu na ɓarayi ɗaya kawai ka faɗa.
Dukan su biyu mun tattauna da su, waɗanda suke zanga-zanga suka hana zanga-zanga, su sun faɗa suka ce babu amfani yin zanga-zanga saboda yanzu ma ana cikin tashin hankali. Idan aka yi zanga-zanga, zanga-zanga ba ta haifar da ƙasa ɗa mai ido, saboda abun da aka gani a wasu ƙasashe na Afirka, musamman a ƙasar Sudan, a ƙasar Kenya da sauransu. Suka ce dole ne su fita. Ƙasar Adamawa ƙasar su ne, babu jihar da suke da shi ya wuce Adamawa. Shi yasa sun fita suna zanga-zangan nan domin su nuna su fa ba su yarda a fita a yi zanga-zanga ba.
Haka.
Waɗanda suka fita suna zanga-zanga kuma, da muka tambayi su, muna tattauna da su, suka ce su yunwa ya addabe su, rashin tsaro ya addabe su, rashin tabbas ya addabe, dole su fita su yi zanga-zanga. Sai muka gaya musu ko ga kuma wasu kuma daga Adamawa, tunda kuna jiha ɗaya, su kuma sun fita suka ce ba su yarda da zanga-zanga, suka ce ai su kuɗi ne aka ba su, an ba su kuɗi ne domin su fita su zo su bata mana zanga-zanga. Abun da suka faɗa kana a jihar Adamawa kenan. Idan muka dawo a jihar Neja, mun yi magana da wasu mutane, ko ɗazun nan na yi waya da wani daga Sabon Wuse, yake gaya min an kashe mutane huɗu a lokacin da suka tare hanya daga ta hanyar zuwa Kaduna, wato Kaduna Road ɗin nan. Yace matasa sun fita sun yi blocking hanyar din, suna ƙone ƙoyen tayoyi, jami'an tsaro sun zo sun hana su, suka ƙi, aka fara harbe harbe, an kashe mutane uku. Rahoton da ya gaya min kenan. Akwai wasu kuma da na gani a Suleja. A Suleja ma haka muka ji labarin cewa akwai mutanen da aka kashe a sanadiyar wannan tarzoma da ya barke tsakanin 'yan zanga-zanga da kuma jami'an tsaro. Kuma A wasu jihohi kaman jihar Kano. Shi ma na gani
Shi ma muna da reporter can wanda
akwai Audu Bako Secretariat da na gani an ƙona, kuma a can ma na ji kamar an sassauta doka.
Muna da rahoto daga can Kano, so kar mu shanye labarin. Bari mu je Kano kai tsaye.
To ba damuwa.
Akwai kuma Sanyina daga jihar Sokoto, wanda shi ma ka sani cewa an sami ɗan tarzoman ya so ya ɗan samu matsala wato a Sokoto, inda wasu suka je suna fashe-fashe da kone-kone, har kuma bayan da farko har sun je gidan mai girma mai martaba mai alfarma sarkin musulmi a Sa'ad Abubakar, inda suka kai kokensu a gare su, har ya fito ya musu jawabi. Kuma mun ji irin wannan ma ya faru a Zaria a cikin jihar Kaduna, inda masu zanga-zangar su ma suka je har gidan sarki suka gabatar da kokensu. Shi ma Sarkin Zazzau a ambasada ya yi musu bayani kuma ya karɓe su, ya yi musu bayani kuma ya ce zai miƙa kokensu ga waɗanda hukumin da abin ya shafa. Bari mu je Sokoton yanzu, domin na ga kaman Sanyina daga Sokoton kila yana kan layi. Bari mu ji tabbatar ko shi ne. Sanyina, kana jin mu?
Sunana Musa Yusuf sai yana labai.
Yusuf Musa Sanyina.
Yasa.
Kana jin mu yanzu?
Sosai, ina jiran kare.
To da Allah ko za ka ɗan ba mu ɗan bayani a taƙaice na abubuwan da suka faru a jihar Sokoto a sanadiyar wannan zanga-zanga, me ainihin me ya faru ne?
To duk da dai a jayi wadda ƙungiyoyin matasa daban-daban suka yi ma ita wannan zanga-zangar ta ƙasa da aka so mu yi yau, to matasa da ƙungiyoyi daban-daban na fararen hula sun hito yau tun da safe suka zagaya cikin garin Sokoto, inda su ma suka bi sahun takwarorinsu na faɗin Najeriya domin a goya ma ita wannan zanga-zanga baya na yaƙi da yunwa da rashin sahihin shugabanci da kuma matsin rayuwa. Na ga kungiyoyi kala daban-daban waɗanda kuma muka zanta da su da suka nuna cewa duk wasu kiraye-kiraye da wasu masu faɗa aji a Najeriya suka yi, su gaskiya ba su shahe su ba, saboda su ɗaya suka san irin halin matsi na rayuwa da suke ciki. Inda wasu su ma suka ce za su ci gaba da yin ita wannan zanga-zanga har tsawon kwanakin nan 10 da aka za a yi. In wani abu na hairi ya hito shi kenan, in kuma har hukumomin ba su ji wannan zanga-zanga da sun kai ya sauran nasu, su dai sun yi abin da ya rataya bisa wayansu. Kuma ita wannan zanga-zanga da aka gudanar, gaskiya Sakkwatawa sun yi ta cikin lumana, kowane lungu da sako da ka sani cikin birnin Sokoto babu inda wannan zanga-zangar ba ta wakana ba. Jami'an tsaro sun yi iyakacin nasu ƙoƙari na tabbatar da cewar ba a yi ɓanna ba, ba a lalata kayan gwamnati ba, ba a lalata sana'o'in mutane, hatta ma da gidajen mai wasu ɗaiɗaiku sun buɗa, irin gidan mai na Iro ne da sauran sun buɗa suna ba mutane mai. Amma kuma gaskiya wani ɓangare kuma wasu masu sana'a irin waɗanda suke bakin titi haka, irin manyan tituna na cikin birnin Sokoto, sun rufe da ma bankuna don gudun kila abin da zai iya faruwa game da ita wannan zanga-zangar.
Wato kana ji na?
Ina ji Allah.
Irin labaran da ake bazawa a wasu kafofin yada labarai cewa an samu tashin hankali a jihar Sokoto ko kuma a garin Sokoto, labarin kanzon kurege ne, ba gaskiya ba ne kenan.
Gaskiya wuri guda ne an ɗan samu tankiya tsakanin su masu zanga-zanga da hukumomin da jami'an tsaro a nan bakin shataletale wanda ya yi cikin asibitin koyarwa ta Usman Dan Fodio da ke Sokoto. Bayan sallar azhar haka su masu zanga-zangar sun zo za su wuce, duk wanda ya biyo bai da ganye sai su kama bugan mai mota. Kaga abu ne wanda ya saba. To nan su kuma jami'an tsaro suka ce to ba shi ai da sun kai da su ba tun farko gaskiya. Saboda haka ko dai su daina ko kuma su yi abin da a mataki na farko da ya kamata su yi na tarwatsa su waɗannan masu zanga-zangar. Da ba su daina ba kawai sun ka harba wannan barkonon tsohuwa, wanda ni kaina ina cikin asibiti lokacin abin da ya faru. Na shaƙi wannan kamshi na barkonon tsohuwa ɗin gaskiya. Daga bisani kuma an samu daidaito tsakanin su masu zanga-zangar da su jami'an tsaro, inda aka ci gaba gudanar da zanga-zangar. Har dai lokacin da ni babbe su waɗannan masu zanga-zangar, gaskiya ban ga wani mutum guda a wanda aka ce ya samu rauni ko jami'an tsaro suka buga ko na makamancin wani abu saboda saɓa ƙa'idar wannan zanga-zangar da aka soma yau.
To Me ya kawo su 'yan sanda suka sa barkonon tsohuwa? Wani dalili suka sanya?
Eh, ka san ita zanga-zangar daman a yi takin nata na ta lumana ce.
Tun farko.
Eh, kuma an samu maslaha tsakanin su jami'an tsaro da su masu zanga-zangar. Tun lokacin da aka fara ta da safe har lokacin zuwa wani lokaci na asuba ɗin, ina gaya maka ban san wani wuri guda da aka ce gashi an zo an yi ɓanna ko kuma an ci zarafin wani ko an buge shagon wani ko an zo banki ko gidan mutum da wani yau da abubuwan da ban gani ba, kuma na bi su suna da biyu suna rubutu. Amma wannan matsalar da aka samu da haisa su 'yan sanda sun ka halba wannan barkonon tsohon bai rasa nasaba da
Muna godiya. Yanzu bari mu leƙa jihar Kano domin a can ma an sami tabbas an sami kone-kone da baiwa hammata iska, musamman ma tsakanin jami'an tsaro da su kansu masu zanga-zangan. Wanda ke da farko, kamar yadda aka bayyana, akwai wakilinmu Lawal Bagwai da ke can Kano ɗin, wanda shi ya aiko mana ma da wani abu na farko, wato kaman takarda ne wanda mai sa hannu, mai magana da yawun gwamnatin jihar Kano ya sanya ma hannu. Kuma kaman yadda takardan ta yi mana bayani, su masu zanga-zangan sun je sun gabatar da abinsu kamar abin kirki, sun je sun gabatar da bukatunsu ga gwamnatin jihar Kano a wancan lokacin da safe, kuma shi gwamna Yusuf, wato Kabir Yusuf, ya karɓe su da hannu biyu, kuma ya saurare su da bukatunsu, kuma ya sha musu alkawarin, ya sha musu alwashin cewa lallai zai gabatar da wannan koke nasu ga waɗanda abin ya shafa, musamman ma gwamnatin tarayya, wato shugaban ƙasa Ahmed Bola Tinubu. To a bayan an yi haka ɗin ne kuma kila kamar yadda shi Sanusi Bature Dawakin Tofa, mai magana da yawun gwamnan jihar Kano, ya yi bayani, yana ganin cewa daga nan ne aka samu wasu ɓata gari suka shiga cikin al'amarin. To gashi dai muna da ƙoƙarin shi Lawal Musa Bagwai daga Kano, amma kuma ba same shi ba, har yanzu layin ya ƙi shiga. Duk da haka, kafin mu waiwayo gare shi, bari mu koma kan shi Luwanu wanda aka yi abin a idansa, ko yana da wani ƙarin bayani da zai mana kafin mu sami wakilinmu daga Kano.
Eh to, haka ne, akwai karin bayani inda muka samu kaman a nan Abuja ɗin, kamar yadda na gaya muku, ba a yi wani tarzoma ba ko kuma wani kace na ce tsakanin polisawa da kuma masu zanga-zangan ba. Sai dai kuma a lokacin da polisawa suke ta halbe-halben, akwai lokaci da suka halbe wani a kansa, kansa ya tsage. Ba ma mutum ɗaya ba ne ba, kusan mutum huɗu zuwa A'a, ba harshashi ba.
Harbi da harshashi kenan ko me?
Akwai lokacin da suka amfani da harshashi, lokacin da suka ga mutane sun fara kusa da su, kaga lokacin da aka ɗaura aka halbai wani da wato ita tear gas ɗin kenan, an halbe shi a daidai bakin goshin, a kusa da idonsa.
Tear gas?
Da tear gas aka halbe shi.
Ban gane tear gas ba. Tear gas na fasa kan mutum?
Yana fasa kan mutum.
To.
Ai gashi, ai ƙarfe ne nan, taɓa ta kaji.
Wato idan
Kasa ana harbansa da bindiga, akwai wanda za a harbe shi da bindiga. Idan aka harbe shi da bindiga zai zo da ƙarfi ne, kuma zai iya kashe mutum.
Kagan yanzu da masu saurare za su iya gani akwai rami a nan.
To.
Wannan ramin a cikin bindiga yana da wanda ake cewa pop and shoot ɗin nan, hook ɗin. In ka danna trigger na shi bindigan, in ka danna shi, Shi zai tu
In ya danna.
In ya danna to sai ya tura wannan ɗin zai fita ne. To ƙarfin fitansa in ya same ka zai iya jima mutum ciwo.
Da ƙarfi to zai iya
Shine ya jima wancan ciwo da waɗansu kuma daban waɗanda muka samu. Akwai wanda har idonsa ma nan ta ɗiba shi sosai, wanda ma har ya kasa ma a tsayuwa saboda jiri da yake ta ji, kuma kaga abin ya fashe a fuskan shi duk yajin ta zuba mai.
Waɗanda ka bada bayanin ɗin su nan sun yi ɗan da wannan suna goyon bayan a yi da waɗanda ba su goyon baya. An samu rashin jituwa tsakanin su koko babu wanda abin ya kowa ya tafiyar da nashi ne?
Babu wani rashin jituwa, saboda su ai da suka ga mutane sun fito jibge, ai su tsaya cikin motan su suka yi, ba su ma iya fitowa waje ba, saboda ai mutane sun fi su yawa.
Ok, ba su fita. Masu bukatan a yi sun yawa.
Sun fi su Sun fi su yawa.
An ko ce sarkin ƙarfi ya fi.
Yawa. So kagan in sun ce za su yi wani tarzoma da su, ai Ba za a sha da daɗi.
Ƙwarai ba za a sha da daɗi ba. To
kuma kaga maimakon a ce abin lumana zai kasance ana jita, ana faɗa da juna, kuma abin zai zama ba daɗi.
To gashi muna ta ƙoƙarin mu sami wani wakilinmu daga Kano, kuma shi ma na Bauchi, Alhassan Muhammad, muna ƙoƙarin samun shi domin ya ba mu ɗan bayani a taƙaice. To amma kuma na ga lokaci yana tafiya, ban sani ba ko shi wakilinmu, ɗaya daga cikin wakilan da muke ƙoƙarin samunsa daga Gwagwalada, ko za mu same shi ya ɗan bayyana mana kaɗan daga cikin abubuwan da suka faru. To kafin mu same shi dai, bari mu tuntuɓi shi. Muhammad ta kafin dangi, barka da warhaka. Yau kana ɗaya daga cikin mafarauta labarai da suka bar Gwagwalada zuwa cikin garin Abuja. Ko za ka ɗan mana bayani a taƙaice abubuwan da suka faru a Gwagwaladan kafin ka baro Gwagwalada kan hanya har ka zo cikin birni kuma ka koma? Ina ji kyauta je ka koma inda ka fi waye, wato Gwagwalada. To me ya faru a taƙaice?
A cikin garin Gwagwalada kenan. Mun kama hanya, akwai wani wuri da ake kira SDP Junction. To dama
SDP Junction.
SDP Junction.
Kusa.
Dama wannan ɗin gaskiya ko da ana zanga-zanga ko wasu abubuwan tashe-tashen hankula, suna daga cikin wuraren da jami'an tsaro suke daddazo, saboda komai na iya faruwa. Kusa da shi akwai wata unguwa da mai ta yi ƙaurin suna da ake ce ma unguwar Dodo. A nan bakin hanya. To wannan hanya, wannan wurin gaskiya mun kamo hanya mun taho ba komai, kamar babu ma wani abu da ba. Mun haye gadan nan ta gada sama da SDP Junction, mun juya za mu kama hanya mu tafi hanyar da ta nufi Girka, tafi zuwa airport, mu shiga cikin cibiyar birni. Sai muka ga muka ci karo da yan gungun zanga-zanga da suna ba ma yi ba ma yi, sun sanya kwalaye sun rubuta wuce ga jami'an tsaro. To mu rashin sani mun biyo hanya, ashe wata ɗayar hanyar da ta kama hanyar zuwa Lakwaja ta iya yiwuwa saboda gudun wannan abun suka kauce, mu kuma rashin sani da ya fi dare su sai muka fada cikin gungun yan zanga-zanga.
To.
Shi ne dole muka karkata muka
Da ƙyar kuka sha kenan.
Sai muka karkata zuwa da ake ce ma tifa garage, inda motocin tifa da ɗaukar yashi da tsakuwa.
Ka sha kira kenan.
Kamar yadda kuka ji da wani ɗaya daga cikin wakilanmu da ke Gwagwalada yake mana bayani, amma idan mun same shi kafin mu rufe binan zai ci gaba mana da domin mu ji halin da ake ciki. Bari mu leƙa Kano mu ji ko za mu iya samun wakilanmu ko Bauchi wanda za mu iya tuntuɓan shi mu ji ko ya aka kaya a Bauchi da Kano ɗin. Duk wanda muka samu a cikinsu dai za mu nemi ta jin shi. To kafin mu sami shi ɗaya daga cikin wakilanmu Kano ko Bauchi, Malam Abubakar Bello, ko akwai wani abu da za ka ƙara wanda ke ka zai amfani masu kallon mu a wannan gidan talabijin na PNB?
To wato abun da zan ƙara dai, wato wannan zanga-zanga ne wanda ya jima aka sa mata rana. Dama aka ce ƙwararru suka ce zanga-zanga ba.
Muhammad Ata ya haƙuri, ga Muhammad Ata ya dawo akan layi. Kana ji na, Muhammad Ata?
Ina jin ka, Abdullahi.
Yawa, to sai ka ci gaba da inda ka tsaya.
To daga SDP Junction na ce maka muka dan ɓangaren dan saki layi, muka dan faka mota zuwa Tifa Garage don gudun kada yan tasha su farwa motar mu, ba mu san hawa ba.
Gayyan 'yan zanga-zangar wanda kamar sun bar filin wasa, an ce kamar an ce su tafi Eagle Square ne da kila can za ta fi armashi, mahukunta su ga abin da suke. To mu dai ba su tare mu a lokacin ba gaskiya, suna dai ba ma yi ba ma yi, sun saki hanya gefe, sauran jama'a na wucewa. Har Allah ya sa muka shigo gari, muka je na yadda kwata gidan rediyon Najeriya. To muna dawowa shi ne wani ya ce man gaskiya City Gate ɗin nan in za mu koma kar mu bi ta Galadima, wato mu bi ta Girls Village.
Eh.
Da an ce 'yan zanga-zanga sun ɗan fara 'yan kone-kone a wajen City Gate.
To.
To shi ne muka bi ta wancan, muka zagaya ta abin nan ta Girls Village. Sai muka zagayo muka hau wannan flyover ta Ɗantata Bridge, kaga mun yanke City Gate kenan. To gaskiya lokacin da muka wuce nan ko kadangare ba mu ƙara gani, babu wata barazana.
Haka.
Gwagwaladan ma mun zo an yi abin da za a an gama, duka al'amura sun lafa. Na zo nan wata dabar da aka fi tsoro ta kasuwar dare, ita ma jama'a na zaune, wasu sun fara buɗe shaguna, hidimomi sun fara kankama kamar yadda aka saba.
To Muhammad Atta Kafin Dangi, mun gode.
To masha Allah.
Yawa. To a gashi cikin daƙiƙo 20 ko za ka cikin daƙiƙo 30 domin lokacin ya ƙure. Malam, ko za ka yi mana ɗan bayani?
To bayanin da zan yi dai, wato kamar da na fara faɗa tun daga farko, wato zanga-zanga ce wanda aka sa mata rana tun da jimawa. Dama kuma ƙwararru suka ce zanga-zanga ba a sa mata rana. To yanzu da aka sa mata rana ana yi, ganin cewa yadda zanga-zangan ta dawo a wasu jihohi, wato abun da ya kamata a yi shine jami'an tsaro da suke zuba tiyaga, suke tozarta mutane da suke zanga-zangan nan, sai a kira attention nasu. Wato Inspector General 'yan sandan Najeriya ya kamata ya gane cewa waɗanda suke zanga-zangan nan fa ba wai 'yan wani ƙasa ne suke zuwa Najeriya suke zanga-zanga ba, 'yan Najeriya ne. Ya kamata a yi a gaya wa 'yan sandan nan duk wanda ya zuba ma wani zanga abun nan tear gas, barkonon tsohuwa, za a hukunta shi. In ba haka ba za a ci gaba da wahalar da jama'a. Su kuma masu zanga-zanga, in za ku yi zanga-zanga, ku yi zanga-zangan ku a natse, babu tashi hankali, babu taba kayan wani, babu sata. Don akwai abubuwan da ya faru a Kano, in ka gani ba abun wanda yake da hankali bare abun ba. Ya kamata su zama masu hankali, kuma ya zama zanga-zangan in za su yi, su zama suna da jagorori waɗanda idan suna yin abun da bai kamata ba, sai jagororinsu su yi musu tsawa, ku daina yin haka, ku yi kaza. Kuma jami'an tsaro ya kamata a raka waɗanda suke zanga-zanga. Na gani a wasu jihohi har ruwa ake basu. Ko a jiha ta jihar Adamawa na ga jami'an tsaro suna raba ruwan sha. To ga haka yana da kyau.
Haka. To muna godiya da wannan gudunmuwa da ka bayar. Saboda haka muna fata gobe ma za mu sake dawowa wannan majalisa domin mu ci gaba. Gobe Juma'a idan Allah ya kai mu, ya sa muna da rai muna raye, za mu dawo mu ci gaba da batun nan dai akan wannan zanga. Tunda mutanen nan sun ce kwana 10 za su yi, ba mu sani ba. Muna fata dai ita gwamnatin tarayya ta dubi abin da idan rahama, ta nemi waɗannan shugabannin zanga-zanga nan a zauna a sasanta, a fahimci juna, domin al'umma su ci gaba da gudanar da harkokinsu na rayuwa, kar ya zamanto wannan zanga-zanga kuma ya haifar da matsala, garin gyaran gira a ce an cire idanu. Allah ya kyauta. A madadin Rilwanu Musa Gawun Babangida da ka taimaka mana da kawo rahoto musamman daga nan babban birnin tarayya Abuja, muna godiya. Muna fata gobe ma muka tuntube ka kana a shirye kake.
Insha Allah. Zan ajiye wannan muku a
Saboda goben ba mu sani ba, kila ko da kila uwar gida ta yi kira, ba za mu ganka gobe ba. Malam Abubakar Bello, muna godiya, dama kai ka saba ba da gudunmuwarka a wannan shiri. Muna fata goben in ka samu lokaci za ka sake dawowa domin mu ci gaba da tattaunawa a kan wannan al'amari na zanga-zanga. A madadin hukumar gudanarwar gidan talabijin na PMB, ni Abdullahi Marko bai da na gabatar nake cewar sai wani jikon.